Sannan ki buɗe murya sosai.
Ina wuni, Ordinary President, ina wunin ku Brekete Family. Sunana Esther Daniel, na fito ne daga Mubi, Adamawa State. To, dalilin mu zuwan nan dai shine haka. Mu mazannan Mubi ne, a Mubi muke, shine garinmu. Akwai wani fili ana ce mishi bypass ta gefen Digil, inda aka yi sabon kwalta.
Ta gefen ina?
Ta gefen Digil.
Digin?
Digil, eh.
Digil.
Eh. So dama wannan filin filin kakannin tsoffin mutane ta gefen can ne. Da aka zo aka yi kwalta, sai aka ga filin ya yi develop, das ya girma kenan. Sai aka yayyanka gonaki, plot ma mutane a zo a saya. So sai aka sassaya, aka fara gine-gine a wurin, a kan plot ɗin. Wasu sun kewaye nasu. Kamar ni mai magana, sana'a na shine na yi makaranta na gama, da yake ban samu aiki ba, sai ina yin sana'a, ina sayar da kayan gwanjo. To a sayar da kayan gwanjon nan na tara 5, 10, na samu na sayi wannan plot, ina ƙoƙarin in gina ma babanmu gida da ni da inda za mu zanna. Saboda inda muke gidan haya ne. So Allah ya sa na sayi wannan plot. Ana nan na fara gini da 5, 10. Ina yin wannan ginin.
Ke ce babba?
A gidanmu ba ni bace babba, amma ni ce ɗaya na mace. Akwai yayuna.
Manya.
Manya, eh, da yake sun tashi sun yi, ba su yi mana gida ba, kuma babana ya tsufa, yana gidan haya. Da na gama makaranta.
Su nawa ne mazan?
Su uku ne. To da na gama sai na ce, to ni mace ne yanzu, idan na gama ƙarshen ta aure zan yi in tafi.
Ga masu cewa su 'ya'ya maza suke so. Ga
Na ce ƙarshen ta aure zan yi in tafi kuma in bar babana cikin gidan haya, ni gaskiya bai mun daɗi ba. Tunda ban samu aikin gwamnati ba a cikin
Allah ya miki albarka.
Amin.
Amina. Da ban samu aikin gwamnati ba a cikin wannan gwanjon da nake sayarwa 5, 10, na samu na tara na saya wannan filin ba da sanin kowa ba a gidanmu, ba da sanin babana ba. Saboda kullum yana kukan cewa ya haifi 'ya'ya maza ba sa taimakonsa. Ni na yi wannan ne in bashi abin mamaki. Idan na gama ginawa daman mishi surprise, in ce mishi, "Baba, ka zo ka shiga, ga gida."
Ki daina kautar da kanki, ki tsayar da kai da abin.
To da na samu na gina ciki huɗu a wannan wurin, har aka yi filin, sauran rufin kawai ya rage. Muna kan haka. A wannan ginin da nake yi, abun da ya dame ni shine wataran saboda idan bani da kuɗi, zan kira Messi in ce mishi zan bashi kuɗin wuni shi, ni zan ɗaga bulok da kaina in kai masa. In kai masa zuwa sama, ya yi wannan ginin. Haka na yi na kai zuwa linta. Da na gama, sai muna kan wannan aikin sai aka zo daga wasu MD dai, daga federal government ne, mu dai ba mu sani ko daga ina ba dai suka zo. Sai suka ce mana suna so su karɓa wannan land, za su gina FMC a kai. That's Federal Medical Center a wurinmu. Hankali ya tashi saboda a wurin akwai wanda suka riga suka gama ginin su suna ciki. Kamar ni na gama gina nawa, rufin ya rage. Kamar shi Malam Baba Gana na gefen nan da yake zanne, shi ma ya gina nashi. Shi ma ɗayan nan ya gama gini. Wasu kuma sun kewaye plot nasu ba su gina ba. So da suka faɗa wannan magana hankalinmu ya tashi, muka ce a'a, wannan land ɗin fa ba na gwamnati ba ne, namu ne muka saya. Mun sani in land na gwamnati ne ai mun sani, amma wannan namu ne mun saya. Ya kuma mun gama gidajenmu a kai za a zo a ce za a karɓa, a ce za a yi Federal Medical Center a kai? To, mun shiga damuwa sosai. Sai suka zo suka nuna mana fin ƙarfi, suka nuna mana cewa har suke ce mana all land belong to government. Ko mun bayar ko ba mu bayar ba za su karɓa da ƙarfi. Don har ya kai akwai lokacin da nake aiki a wurin, sai suka zo da vigilante, da sojoji, da polisawa, duk wanda aka gan shi a wurin a raunar da shi.
Suka ce?
Suka ce, eh, suka yi ma, ba suka ce ba, ai mun sha su kore mu muka zo mu ce ba zai yi ba. Su kore mu in muka zo su ce ba zai yi, muka ce ba zai yi ba. Shikenan. Sai muka kira meeting mu emu domin mun kai ƙwaya 200 masu fili a filin.
A gurin?
Eh. Filin sun karɓa, dama sun zo da fari sun ce za su karɓa 75 hectares. Sai suka gwada suka sake dawowa suka ce wai 75 hectares ya yawa, bari su karɓa 25 hectares. Sai suka rage. To, shikenan da ana haka da su suka ce sam sai sun karɓa, da muka dubi abun muka ga kai abun fa da gaske suke yi, su kawo mana sojoji a yi faɗa, su zo su sa Kararen da za su yi zane, mu ce mu ba mu yadda ba. Da muka ga abun da ya fi karfinmu, sai muka haɗa kwamiti a cikinmu mu masu wuraren. Muka ce wa'annan mutanen me suke buƙata ne, mun rasa ganewa. Amma mu yi kwamiti mana mu je mu same su, mu tambaye su yaya za a yi tun da su gwamnati ne. Shikenan, da aka yi wannan kwamitin aka je aka same su, sai suka ce eh, ci gaba ne suka kawo mana akan cewa za su yi gina mana asibiti, Federal Medical Center. Sai muka ce to ga filin gwamnati a gaba da mu, plain land, ba komai. Menene zai hana su zuwa gaban nan su je su yi, su bar mana mu inda muka fara gina gidaje muna neman mu rufa ma kanmu asiri? Wannan filayen fa filayen marayu ne, wasu iyayensu sun mutu, kuɗin da ya rage aka siya musu filaye. Mu majiya wanda karfinmu ya kasa ne. Dun yawancin land ɗin, babban land a wurin za ga 50 by 100, 50 by 50, duka magina ne suka siya. Suka ce sam ba zai yi ba, nan ne za su yi. A haka wasu a cikin mu ma wanda suka kama suka kai Yola, wanda suke aiki suka musu barazanan cewa idan za suka yi baki suka sake sa bakin su za a kore su a aikin su. Duka an yi. Sun yi mana fin ƙarfi, suka zo suka fara tono, suka yi gini. Kamar ni mai magana da suke wannan gini.
Suka fara tono.
Eh, suka fara tono.
Sun rushe nakun kenan.
Eh, kamar ni da nake maka magana yau a nan, da na ɗaki hudun da na gina ɗin da suka ga da suna aiki, ni da rai ne ɓace, na ce ni kan ba zan sha wahala ina tallan gwanjo in gina gida gwamnati ta zo ta karɓa ba. Ni ne gwamnati zai taimaka ko gwamnati ne zai zan taimake gwamnati?
Ato.
Da suke yin haka, ni ma ina ƙoƙari ina kwashe kasa daga ɗakin waje da cikin environment na gidana ɗin, ina zuba a cikin ɗaki. Sai akwai wani injiniya guda ɗaya a cikin shi, ana ce mishi Ibrahim sunansa. Sai ya zo ya ce su rusa gini na, zai tono a wurin. Bidiyon rusa ginin ma yana nan yanzu a cikin waya wanda suka rusa.
Wayanki?
Eh, suka rusa ginin ɗin, kome da kome suka rusa. Ran da na zo na ga an rusa ginin nan, sanda na faɗi a kasa, ban san lokacin da aka ɗauke ni a wurin aka kai ni gefen hanya ba.
Dole.
Saboda abun ya min zafi, da kaina nake ɗaga bulok in bayar domin a gina wurin nan, in nema inda zan rufa ma kanmu asiri. Ko tsoron Allah baya ji, ko tausayi bai yi ba, ya kama ya sa aka rusa gini nan, wai ya biya masu rusawan 200,000. Aka rusa wannan gini. So da aka gama rusa ginin nan, na tashi na tafi a wurin. Haka su yanzu suka ci gaba da ginin su, suna ta gini, suna ta gini. Sai daga baya suka zo suka samu kwamitin da muka haɗa, sai suka ce musu wai ai za a yi compensating namu, bari za su kawo valuer. Suka zo wai suka kawo valuer, aka zo aka yi valuing filin, ai za a biya mu.
Sai da suka rusa, suka fara rusawa sannan suka zo suka yi wannan magana.
Inda Eh, suka rusa, da wanda ba su rusa ba da wanda suka rusa, suka zo suna valuing.
Za ki iya tuna ranar da aka zo aka rusa gurin?
An gidana, ran da aka rusa min gidana, zan tuna.
Ranar da aka zo gidanki kaɗai aka rusa ko an rusa na wasu?
Mutane mu biyu ne aka rusa gidanmu a wurin, dun a wurin ne suka gina.
A rana ɗaya?
A rana ɗaya.
Gida biyu suka rusa.
Eh, sauran yana nan a gine.
A wane rana ne?
An rusa gidan ranar Lahadi ne, bana mantawa.
Ranar Lahadi na wane wata?
Eh. A ranar Lahadi a watan 5.
Watan 5.
Eh, that's May.
Ranar Lahadi.
Ranar Lahadi. 4 o'clock dun ina gida aka kira ni.
4 ga wata.
Eh.
4 ga wata.
5 ga wata, that's May kenan.
Na To.
Ranar Lahadi. Karfe 4.
5 ga watan Mayu.
Eh.
Sannan sai suka zo suka yi muku maganin cewa za su biya ku diya.
Eh.
A wace rana?
Da aka yi kwamitin din, bayan da haka ya faru, sai suka ce mu yi haƙuri za a biya diya. Ba sa ran da suka zo za a biya diya watan 8 ɗin nan.
Ai ina ganin kamar idan zaka biya, in dai zaka biya mutum diya, Kafin ka rusa mai gida ya kamata ka biya shi diya, ku yarjejeniya, shi ya yadda, kai ka yadda, sannan zaka iya rusa mai gida.
Sai ka biya shi.
Dama su waɗanda suke da ake kiransu da kalman Turanci valuers. Valuers ne za su zo su yi valuing wurin. Idan suka yi valuing wurin aka ce
To, kina ji?
Ina ji.
Ranan yaushe suka zo suka yi miki maganan za su biya ku diya na gurin?
Compensation ɗin?
Eh.
Ai kamar yadda na maka bayani, before su zo su rusa gidan da muka ce ba mu yarda ba ma, muka ce mu
To, ɗan dakata, ga mai gida a waya. Salamu alaikum sa.
Wa alaikum assalam. In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
Waɗanda suka zalunci bayin Allah nan, Allah ya tsine musu.
Amin, amin.
Allah ya rusa al'amarinsu.
Amin.
Duk abin da suka sa a gaba a rayuwarsu, Allah ya lalata shi.
Amin.
Allah ya sa ‘ya'yansu su zama abin kunya gare su.
Amin.
Shi kuma wannan gwamnan Adamawan da ake cewa mutumin kirki ne, zan sa a kai kukan waɗannan bayin Allah zuwa ga gwamna. Zan ba gwamna sati ɗaya. Idan bai ɗauki mataki ba, shi ma mu fuskance shi, mu gane cewa munafiki ne shi ma. Bayin Allah suna wahala, ka dibi baiwar Allah nan, gwanjo take saidawa. Har ya kai ga wai ita abin da, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta so ne fa ta zame abin alfahari ga mahaifinta. Ya haife su ‘ya'ya mata da maza, ya ce ‘ya'ya mazan ba sa taimaka mishi. Ita kuma ta ji wannan abin ya sosa mata rai, ta koma ta ne ta kukuta, ta san yadda ta yi da kwabo sisi taro ta haɗa ta sai filin nan ba tare da ta sanar da su a gida ba, domin tana son ta burge su a matsayinta na ‘ya'yar albarka. Ɗan Hajiya.
Yes, sir.
Ka ji a labarin da ta ba da, akwai lokacin da in ba ta da kuɗin birkila wanda zai taya ta ɗaukan bulo.
Ita take
Ɗan Hajiya, ita ke komawa tana ‘ya mace. Tana ‘ya mace.
Ta miƙa ma.
Ɗan Hajiya.
Ta miƙa ma.
Ta zo ita ke ɗaukan bulo tana miƙa bulo. Tana ‘ya mace, tana ɗaukan bulo tana miƙa mishi a sama yana aiki. Wai sannan a zo, in dai akwai adalci a wannan abin, in har da gaske ake yi, farko ba sai an rusa ginin za a yi ba. Ba sai an rusa, sai ginin na tsaye za a zo a ce menene ainihin kiyasin abin da ya kamaci a ba mai wannan ginin? Menene ainihin kiyasin abin da ya kamaci a ba mai wancan ginin? Wannan wanda ya fandisho bai riga ya kai ko ina ba, me ya kamaci a bashi? In har an wayi gari ma abin da aka ce za a ba su bai yi musu ba, sai a koma a zauna, a'a, ni gaskiya haka bai mun ba, a'a, kaza ne, to mu fa gwamnati ne, kaza kaza. A wajen sulhu baka taɓa samun yadda kake so. Dole hasara tana iya hawan mutane. Malam, ka je ka duba a wasu guraren kamar a ƙasar Inyamurai, har Allah Allah suke irin wannan aikin ya zo ta filayensu. Ka san dalili?
A'a, sir.
Idan a ƙasar Inyamurai ne gini ya biyo ta hanya ya biyo ko aikin gwamnati ya biyo ta gidanka, gidanka da da in ka da zama ana zaune lafiya kalau ne, ka ce za ka sai da gidan nan, wata ƙarƙari in an dage a baka miliyan 12. Amma in aka ce aikin gwamnati ya biyo ta gurin, sai ka ji an haɗa ka da wasu miliyan 30 zuwa 35, 40. Ka san dalili ne?
No, sir.
Su sun san yadda suke bin haƙƙoƙinsu. Ba zaune suke turus kawai ba, sai yadda aka ga dama da su.
Na'am.
Yanzu ba mamaki wayannan da suka zo ɗin nan ba su kaɗai aka yi ma wannan abin ba.
Akwai wasu suna tafe a hanya, sun kai su 200.
To me yasa tuntuni ba su zo ba?
Me yasa tuntuni sauran?
Abun da ya sa ba mu zo ba sir, idan kullum muka ta musu ƙorafi ma kwamitin mu, muka ce to.
Ɗan Hajiya, ƙyale wannan tambaya kawai, ita ba za ta iya ansa musu ba. Hali ne irin na mutanenmu. Akwai a haka sai ka ga akwai munafukai a cikinsu.
Yes, sir.
Wanda da su aka zalunta, amma kuma suna tare da azzaluman. Duk taron da wayannan suka yi sai su koma, ai jiya mun yi taro, mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, saboda mu a arewa in kana neman munafukai na ƙin ƙari to mu ne.
Hakan ya faru a ƙorafin da ka karɓa, sir.
Haka ne.
Wannan ƙorafin na mutanen nan da suka samu guri suna rufa ma kansu asiri a bayan makarantar nan. A cikin wa'inda suka zo ɗin akwai munafuki kuma har an gane shi.
To ka gani ko? To mu haka muke a arewa ne, tarihi ya nuna wane shi ya kashe ubanka. Amma yau azzalumin yana tare da 'yan siyasa ko kuma yana riƙe da mukami, sai ka ga ana mishi yallaɓai, kai ma kana mishi ranka ya daɗe, saboda ka cika mutumin banza, dabba. Wani cin kashin fa ɗan arewa kaɗai ake iya yi wa a kwana lafiya. Wannan abin na bani takaici, ɗan hajiya.
Sosai.
Ka diba dai, ka diba mutanen nan. Wai a ce suna guri a garin nan akwai gwamna, akwai mataimakin gwamna, akwai 'yan majalisun jiha, akwai 'yan majalisun tarayya, akwai sanatoci, akwai lauyoyi. Wai a rasa wanda zai tsaya bayan Allah nan, sai sun yo takakka daga Adamawa zuwa Abuja. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu bai yi ba. To yanzu in wa'yancan suka ƙaraso, za mu saurare su ga baki ɗaya.
Yes, sir.
Muna da ainihin labarin an ce gwamnan Adamawa na yanzu mutumin kirki ne. To ba mu da dalilin da za mu ce ba mutumin kirki ba ne ko kuma mu ce mutumin kirki ne. Yanzu wannan abin da ya faru shi zai ainihin nuna mana, ya tabbatar mana da cewa ko mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba.
Sosai.
Yawwa. Za mu, in mutanen nan suka ƙaraso, za mu tattara bayanansu, tunda Allah ya sa wasunsu ma suna da takardun filayen, ko ba ku da takardun filaye?
Duka akwai.
Duka sun ce suna da takardun filaye.
Guri ne fa gonakin kakanninsu ne aka zo aka tsatsaga. Irin gonaki na irin na tarihi ɗin nan, filaye na tarihi na gado. Aka zo aka tsatsaga tunda da hanya ta biyo gurin, kaga daji ya koma alƙarya, ya koma gari kenan. Aka tsatsaga, aka fidda fulotai, kowa ya saya da kuɗin shi. Sannan kuma a zo bayan sun gama wahala, kai da ganin mutanen nan ka san ana jin jiki.
Sosai.
Mutum yana neman rufin asirin shi, ya nemi muhallin shi yadda ba zai wulaƙanta a gidan haya ba. Sannan wai wani injiniya, injiniyan banza, Allah ya sa in ya je wani aikin maciji ya sare shi.
Amin.
Kuma an tada mota, mukulli ya karye a wuyan mota.
Amin.
A ɗauke shi a baro, mota ta sako hanya, ta zo ta kwashe baron shi kaɗai.
Amin.
Azzaluman banza, azzaluman wofi. Ku ci gaba da hira da su, ina sauraron ku, ina kallon ku. Duk inda ya kamaci in yi tsokaci, zan yi tsokaci, insha Allahu Rabbi ta'ala.
Mun gode sosai.
Arewan nan dai da kake gani sai ta gyaru in Allah ya yarda.
Insha Allah, da izinin
Allah. Najeriya za ta gyaru, Arewa za ta gyaru sosai in Allah ya yarda.
Allah sa ta gyaru.
Sai fa mun gyara halayenmu, ba wannan irin wannan gulman da ake cewa ai halinku shi ya sa Allah ya ba ku shugabanni daidai ku. To ƙasashen da ma ba sa sallah da rayuwarsu lafiyansu lau, ba Kiristoci ba ne, ba Musulmi ba ne, amma rayuwarsu na da kyau, su kuma Allahnsu daban. Kawai mutane, malamai sun anshi abin da za su ansa, kawai za su zo ana ma mutane kwana, ai daidai da halin mutane, daidai shugabanni. Ga ƙasashe wanda ba addinin Musulunci ba na Christianity, amma in ka tsufa za a rinka biyan ka albashi ba tare da ka yi aiki ba, wannan pension da ake faɗi har sai ka mutu. In A gurin aiki ka ɗan turguɗa ƙafa, sai a ce ka zauna shekara 2 kana huta, ana biyan ka albashinka lafiya lau. In ba ka da lafiya, a duba maka lafiyanka. Su ba ruwansu da addini. Mu wannan mun fake da addini, wa'annan su ce Kiristoci ne su, wa'annan su ce Musulmi ne su, amma Allah baya zuciyarsu. Allah yawancin mu Allah mu a baka yake, a baki muke faɗin Allah, bai kai zuciya ba. Saboda in abubuwan da muke yi, kai da ka gani za ka san wannan babu Allah a al'amarin shi.
Kwarai da gaske.
Kawai mu fake da komai sai mun sa munafurci a ciki. Haba do Allah. Haba do Allah. Haba. Haba. Hajiya, ku ci gaba da Allah, ku yi haƙuri na shige, abin ya ɓata min rai ne.
Yes, sir.
Wallahi ban yi niyan bugowa ba yau. Ka dibi baiwar Allah nan da aka kai matsayin inda ta ɗibi bulo tana miƙa, wallahi sai da ta fashe da kuka, ɗan hajiya.
Yes, sir. Sosai sir, haka
ne. Sai da ta fashe da kuka. Eh?
Haka ne.
Kaddara ma a ce mutanen nan ba su tausaya ma mazan da ke gurin nan ba. Ku dibi mace. Mace ta yi irin wannan ƙoƙarin a arewa, sannan a ce ba za a, haba. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, za mu mutu ko yanzu ko anjima. Mu ji tsoron Allah. Da Allah ya ara mana dama ɗan kaɗan, sai mu koma muna yin abin da muka ga dama. Hajiya, sai anjima.
Mun gode, sir.
Mun gode.
Tafa ma mai gida. Wato, abin yana cin shi a cikin ran shi ne. Kuma ba yau abin ya saba cin shi a cikin ran shi ba, ya daɗe yana cin shi a cikin ran shi. Saboda irin mutanen da, ko kuma in ce shi ne kaɗai na gani wanda kai ne kake yin abu ba daidai ba, ko kuma kake yin abu daidai kake burge shi, kawai zai so ya janyo ka kusa da shi, kuma ya tallafa maka, ya ɗaga ka sama, ya so ya ga ma ka kai inda shi bai kai ba. Amma kuma in ya ganka yanayinka, ba za ka taɓa ci gaba ba, ba za ka taɓa rayuwa ma kusa da shi ba. Shi ne yasa abin yake cin shi a cikin ran shi. Allah ya gyara mana.
Amin.
Da suka zo suka ce za su biya ku diyya, sai aka yi a nan kika tsaya?
Da suka zo suka ce za su biya mu bayan an rurrusa an yi komai da komai, muka ce musu to, tunda yanzu kan abu ya fi karfinmu, kun riga kun karɓa abu, kun yi gini, kun gina department uku, kun fara fencing ta gefen can, to a biya mu. Sai aka zo aka yi valuing, aka tafi.
Su suka kawo wanda suka yi valuing?
Eh, su suka kawo valuers wanda suka yi. Aka zo aka yi valuing na fili, aka yi valuing na gida. Akwai ma time ɗin dama da suka zo aka yi, kasan wasu sun yi shuki a kan filayensu. To shi su injiniyoyi
sun yi shuka, noma kenan, suna noma.
Sun yi, suna noma. Sai suka zo suka ciccire abubuwan da suka shuka.
Amfanin gonansu suka cire.
Amfanin gona, eh, amfanin gonan mutane suka ciccire. Suka ce ai za a biya. Aka ce a biya, muka ce to su biya mu. Aka zo aka yi valuing suka tafi. Idan wanda muka naɗa su shugabanninmu, in sun
An yi ma filayen naku kuɗi?
Ba a yi ba, sun yi valuing kawai sun tafi, ba su ce mana ga kaza za a biya kaza ba, ga kaza ba. Ba abun da gwada kawai suka yi a gabanmu, naira ba su yi maganan kuɗi da mu ba. So in muka kira wanda muka naɗa su shugabanninmu, in suka tantaɓo su kamar su MD ɗin, in aka taɓo shi, MD, yaya maganan biya? Yaya maganan biyan wurare da gidajen mutane? Eh, ana kai ma gwamna, eh, gwamna ya ce kaza, eh, gwamna tukunna, ana ta yi. Abun ya ƙi ci, ya ƙi cinyewa. Sai yanzu da na zaga ta wurin, daman mu gidanmu da muke, na gaya maka haya ne. Sai gidan da muke ciki aka ce za a sayar. Mai gida ce zai sayar da gidansa, mu tattara mu fita.
Kaga abin da kika guda.
Abun da na guda kenan, ni ban san haka zai faru ba ma, kawai na yi ne dama saboda ni ga abun da yake zuciyana. Kaga by now da a ce ba wannan abun ya faru da ni ba, da na riga na gama ma. Dama na ce ni kan idan na rufe ko ba katanga, ko zana ne, mu kewaye za mu shiga.
Allah
Don na riga na gama ginin har na yi soakaway da shadda kenan. To, bayan hakan da ya faru, shikenan.
In an kira MD ya ce ai yau ne, gobe ne, kaza kaza. Da aka ce mana mu bar gidajen da muke za a sayar, da muka fita, to akwai wani alaji a kusa da inda nake gidanmu yake, inda aka rusa gida nan. To a sama da mu kaɗan inda suka bari baya ciki, akwai gidan da ya saya na wani. Sai ya ce mana, to tunda an sayar da gidanku, gashi ƙoƙarin da na ga kin yi, kin gina gidan nan an rusa, ku zo ku zauna a nan. To sai muka kaura daga gidanmu da muke.
Ya sunan shi wannan alhajin?
Alhaji Shaibu.
Alhaji Shaibu wa?
Alhaji Shaibu Isa.
Alhaji Shaibu Isa.
Eh, a Mubi yake.
A tafa mashi dan Allah.
Sai ya bamu wannan gidan, to gidan ne muke ciki. So kaga ina kusa da wurin kenan yanzu. Tunda inda ya bani din yana ta sama ne, yana ta sama da inda gida inda aka rusa aka ƙwace filayen mu ne. To kullum zan fita da safe, in zan tafi sai in ga sai gini suke yi, sai katanga suke ta yi.
Suna ci gaba da ayyukan.
Suna ta kewayewa. Sai muka kira meeting, sai muka ce to yanzu wannan abun ku duba ba ku ga fa kullum fa mutanen nan yanzu suna fencing wannan wurin, za su kewaye. In suka sa a katanga ba wanda ya isa ya shiga wannan wurin. Kai da gidanka, kai da filinka, waɗanda suke ciki makarshen ta korin su za su yi. Mu da ba mu shiga ba, ba mu mu shiga ba. Za su hana mu. Sai muka ce to yanzu menene za mu yi? Sai aka ce to a je a kawo media. Media ya zo mu saya a wurin.
A kawo wa ne?
Mu kawo media, as in media ya haska mu, 'yan
'Yan jaridu.
'Yan jaridu.
jaridu. Eh, ya saya a wurin mu yi magana, maybe idan gwamna ya gani zai tuna akan ga abun da fa ya bada land. Dun ni na san in ba da sanin gwamnan wajen mu ba, haka ba zai faru ba. Ai shi ne ba su wurin, ya ce ga inda za a FMC, kuma sai koma ya shiru. Da muka ya zo wurin, muka zo kaman za mu yi view, mu yi magana, sai injiniyoyi daga cikin wurin suka fita suka ce wa ya ba mu izinin zuwa nan bakin gate fa kenan? Sai muka ce a mu ne ai masu filayen nan, kaza kaza. Suka ce ba mu da izinin da za mu taka bakin gate.
Bayan 'yan midiya sun zo kenan.
Bayan 'yan media sun zo, 'yan jaridu sun zo za su yi abu. Sai suka yi kamar za su tada faɗa da mu, sai muka yi sanda shi muka tafi. Shi ne sai na ce to ni gaskiya idan kowa ya yafe, ni ban da ƙarfin da zan yafe. In kowa a wurin ya yafe wurinsa, ban da ƙarfin da zan yafe. Sai muka kira, aka kira meeting, aka ce a gaskiya abun nan ba zai yi ba. Akwai wasu wanda na ce maka an musu firnata, masu aikin gwamnati, polisawa da 'yan Road safety. Ana musu furnatan cewa idan suka ci gaba da sawwalawa akan wannan abun za a iya korin su a aiki. Sai suka kulle bakin su suka yi shiru. Sai na ce musu to ni gaskiya in kowa ya bari fa ni ba zan bari ba.
Kaga abin da mai gida ya faɗi kenan.
Ba zan bari ba, ku tashi mu tafi Abuja. Sai muka san yadda za mu yi, muka haɗa 5, 10, shine muka zo, saboda mun san a gidan nan ana ƙwace wa mutane hakkinsu.
Ke ma kika kawo shawaran a zo nan kenan?
Eh, gaskiya ni na kawo shawara sosai Akan a zo Brekete Family domin suna ƙwace wa mutane yancinsu.
Dan Allah ku tafa mata. Ya kika yi kika san da Brekete Family?
Ina kallo a news.
A news.
Eh, ina kallo, ina jin labaran ku, abubuwan da kuke yi.
Ta YouTube kike bibiyan mu ko ta ina kike bibiya?
Ina bibiyan ku ta Facebook. Ina bibiyan, yawanci ma ta Facebook ne nake bibiyan ku.
Kika fi bibiyan mu.
Na fi bibiyan ku. Ina bibiya, ina ga abun da ake yi. To da muka yi wannan shawarwarin, shi wannan Baba Gana yana da kusa.
Ki daina In za ki kauce, za ki kwatance ki tafi da abin maganan, kada in kika kauce haka to ba za a ji me kike cewa ba.
Ok. Shi Malam Baba Gana yana da gida shi ma kusa da ni daman. To shi yana Lagos ne. To shi ya fara zuwa ai, ya iso jiya, shekaran jiya. To da ya tashi daga Lagos zai zo, sai ya ce to shi fa ya zo nan straight. Sai na ce mishi to dama ga planning da muke, za mu zo nan. Bari mu zo a gaggauce. Ba shiri, ni daga gona ma nake ina sinan wake, shanu suna cin waken mu. Daga gona da ya kira ni ya ce to fa shi ya iso yana Abuja, ya zo Brekete. Haka daga gonan nan haka na tashi sai na zo nan. Na ce to kaga ga shawarwari, don akwai abin da na manta ban gaya maka ba. Lokacin da muke case nan da su akan ba za mu ba su wannan filin ba, sai wani ya kawo shawara ya ce to abu aka yana faruwa kan sarkin garinmu ma ya sani kuwa. Sai muka ce mu je gidan sarki mana. Sai muka je gidan sarkinmu, sai muka je muka faɗi, da ni aka je, duk abun da ake yi da ni ake yi. Sai muka faɗi.
Wani sarki ne a nan? Ya sunan shi?
Sunan shi a me sunan sarkinmu nan? Amadu.
Abubakar.
Amadu Isa kaninsa ne.
Ahmadu Isa.
Eh.
Wane?
Amadu Isa.
Shi ne sarkin garin.
Abubakar Ahmadu Isa.
Eh, Abubakar Ahmadu Isa shi ne sarkin Mubi kenan. Yayan shi ne dama ya rasu aka bashi. To da muka je gidan shi muka ce mishi gashi gashi abun da yake faruwa, shi da bakin shi ya ce mana shawaran da zai bamu a matsayinsa na sarki, kar mu yarda gwamnati ya yi aiki ya nisa wurin mu bai biya mu kuɗin mu ba.
Kar ku yadda.
Eh, haka ya ce.
Shi ba shi da ƙarfi ko kuma ikon da zai yi maganan cewa ga mutanen shi, ga talakawan shi sun zo da kukansu, ga abin da suka kawo, ya jagorance ku a je a yi ma wa'inda ya kamata magana?
To, kaga wannan bamu da masani a kansa, saboda mu ai mun san zai iya mana wani abu ne muka je wajen shi, amma ga abun da ya gaya mana. Sai ya ce wai idan MD ya zo mu ce masa yana neman MD. Bayan da muka fita muka tafi kuma aka ce mana ai MD yana nan tare da shi jiya. Kaga akwai alamar munafurci a wannan magana.
Wato, babanmu Coach Aminu.
Na'am, Ɗan Hajiya.
Allah ya mai gida albarka.
Amin dan albarkan Annabi sallallahu alaihi Allah ya
wasallam. Gida albarka.
Amin ya Allah.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Maganan da ta yin nan, akwai abin da ya, dama an ce abin da babba ya hango.
Yaro ko ya hau bishiyan da ya fi kowane bishiya tsayi ba zai ga hango ba.
Maganan ne ta fito.
Haka.
Amma mu je, muna jinki.
So abubuwan da ya faru kenan. Wasunmu suna can a haka ma, a maganan da shi oga ya faɗa haka ne, saboda yanzu a haka a cikinmu da na tashi da shi wannan Malam Baba Gana ya zo daga Lagos ya saya a nan ya ce, "Esther, ku yi mazo fa ku zo ku same ni mu yi wannan abu." Ni daga gona na bar shi zan zo a haka. Na ce a group a cire kuɗi mana, tun da akwai kuɗin da muka tattara kaɗan saboda zirga-zirga wannan abun ba sun ki, suka ce a'a. A za a kira meeting tukunna, a yi kaza tukunna, a yi kaza, ai ba haka za a yi ba. Muka ce mu kam, na ce ni kan to ko dilla ko bashi ne sai na je na ciwo. Haka wani ne yanzu ya ɗauki kuɗinsa a cikinmu da yake ya fi mu ƙarfi yana da shi, ya ce ku tafi, ya ba mu kuɗin mota muka zo. Su ba su ɗauki kuɗi a wurinsu ba. Kaga alaman akwai wani magana kenan. A cikinmu akwai wani abun da yake faruwa kenan. In ba haka ba, menene hujjan da zai sa su ce wai sai an yi meeting, su ne suke danne mu, a'a ku sai tukunna, a sai a ga abun da zai faru, kar a je yanzu, kar a yi kaza. Kuma ana nan ana ta fencing, ana nan ana plaster, ana nan ana ta fenti. An gama gini, nan gaba a ce ba za mu shiga ba.
Shikenan, naki kenan.
Eh.
Iya abin da kika sani kuma iya abin da ya faru.
Iya abun da ya faru a sani na.
Bismillah, waye cikin ku kuma zai yi magana?
Assalamu alaikum, Brekete Family.
Wa alaikum salam. Kafin kai magana, Allah, duk inda munafiki ko munafuka yake, Allah ya ruguza shi.
Na'am.
Amin.
Duk inda akwai munafiki ko munafuka, Allah ya kumbura cikin shi.
Amin.
Allah ya sa ƙafafun tafiya ya gagare shi.
Amin.
Bakin da yake magana ya munafunci ko gulma, Allah ya doɗa bakin.
Amin.
Idon da yake kallon abubuwan da yake amfani da shi ya gulma, Allah ya makantar da idon.
Amin.
Allah ya sawwaƙe.
Amin.
Ina jin ka.
Na'am, ina wuni Brekete Family. Gaskiya abun ba a cewa komai kawai. Ni da
Ka kai abin maganan baki.
Ni da kuke gani na
Kuma ka miƙe, kalla, ka zauna haka, kai namiji ne.
Okay.
Ka zauna.
Okay.
Kada ka dinga kwantar da jikinka, ka kwantar da kanka haka.
Na fahimta.
Ka zauna kai ƙirjinka ya fito haka, kai magana a matsayinka na namiji, ba haka ba. Ko masu haihuwa ma ana sa su su goho ne saboda ya masu sauƙin, amma kai magana za ka yi kaya haka. Sai maganan ta koma ciki. Cutar da kai aka yi.
Gaskiya ne.
An rushe gidanka kai ma?
A, ni gidana ba rusa ba, amma ya shiga ciki don.
Shi yasa kake noƙe kai haka. Inda ka ga naka a rushe yanda aka yi mata, ƙila da ba za ka yi haka ba. Ina jin ka.
Na'am, farko da suka zo mutanen Land and Survey na Mubi North kenan. Wannan zan faro daga inda na sani ne da kuma inda aka fara da ni. Da suka zo suka ɗauka aka ce za a yi FMC, an kawo FMC Mubi. Sai muka ce to wannan abun an kawo mana ci gaba ne, muna murna da wannan zuwa FMC nan. So
Ɗan dakata, ga mai gida a waya. Salamu alaikum sa.
Wa alaikum salam, Ɗan Hajiya.
Yallaɓai sa.
Shi wannan da ke magana da ƙyar ɗin nan.
Eh.
Ka san wajen yi ma masu ƙorafi faɗa akan yadda suke magana ya mun baƙin jini wurin mutane. To, ba na son wannan baƙin jinin ya shafe ka.
Idan mutane suka zo da ƙorafe-ƙorafensu, kamar yadda ita Esther take ko ne sunanta?
Eh, haka ne, Esther.
Esther ko? Da ta yi magana, an fahimce ta ko ba a fahimce ta ba?
An fahimce ta sosai.
So shi wannan da ya karɓa ya yi dososo, ba faɗa za ka yi mishi ba. Sai ka ce ok, to eh, a ƙwarai ƙwarai, sai ka anshi abin magana ka ba wani. Ka yi mishi faɗa?
A'a.
Shikenan?
Shikenan.
Saboda mutanen mu ba su yarda da a tsawatar musu akan abin da suke ba daidai ba. Yanzu sai ka ga wani ya koma, "Ai, mutanen nan girman kai ne da su, faɗin rai ne da su, kaji yadda suke wa mutumin nan faɗa." Ƙorafin da bayanan da suka ba da a waje shi yasa aka kawo su ciki.
Sosai.
Kuma maimaita abin da suka faɗi a waje ya kamaci su yi. Eh?
Na'am, haka ne sa. Wannan gaskiya ne. Insha Allah.
Saboda haka babu wani zancen wai ka tsaya kana mishi faɗa. Kawai in ya yi dososo ɗin nan kawai sai ka ce eh, ƙwarai ƙwarai. To ba wannan ya yi magana.
Na fahimta.
In shi ma ya yi dososon shi, wanda ya magana lafiya lau shi kenan, wanda bai yi magana ba, akwai waɗanda in ma sun zo ɗin ba za su so su yi magana ba saboda suna gudun kada a gansu a talabijin a ce ai kuma da ku a ciki. Akwai wanda za su noke yanzu a cikin wannan group ɗin nasu. Suna gaya ma wa'ancan, mu fa ba ruwanmu a wannan abin. To ruwan da zai ci su ga baki ɗaya zai zo ya cinye su ne ga baki ɗaya. Shi wannan da ke cewa gidan shi ba a riga an kai ga rusa ba. Da an gama wannan gine-ginen, an yi filasta, an yi fenti, wata ran za a doka ƙaton gate.
Sosai.
To shikenan, ba halin da za su shiga wannan gurin kuma. To irin lokacin ne za ka ga shi wannan mai kaftanin ya daddage yana magana da kakkausan murya, amma a yanzu yana ganin kamar abin ba zai shafe shi sosai ba. Amma ya yi ƙoƙarin da ya taho.
Eh, sosai.
To saboda haka kai musu shimfiɗa kawai ka ce wanda bai yi magana da kyau ba, in ka ga na anshi abin magana a hannun ka na miƙa ma wani, kai ka ja ma kanka, ba wani faɗa. Ni na yarda na yi wannan baƙin jini, amma kai kada ka yi wannan baƙin jinin.
Insha Allah.
Shi kenan, a ci gaba, Allah ya ba da sa'a.
Amin summa amin. Mun gode sosai. To ka ji ko?
Na ji.
Daga yanzu duk wanda bai yi magana da kyau ba, in ka ga mun karɓa abin magana mun ba wani, to ka san me ka aikata.
Na ji.
Saboda haka muna jin ka, ka fara daga farko, sunanka.
Sunana Faisal Umar, na zo daga na Adamawa State Mubi, Local Government. Abun da ya kawo mu nan shine maganan da aka yi an ƙwace mana filayenmu da muka saya da kuɗaɗenmu. Filayen kuma marayu ne a wajen mafi yawanci, an sayar da abubuwa, gidan gado ne aka zo aka saya fili. Musamman kamar ni, ni tela ne, ina ɗinki, na haɗa kuɗi 5, 10 haka na zo na sayi fili. Sabida ni ma gaskiya ina da ɗawainiya da yawa a kaina, ina gidan haya, mahaifina ya rasu tun ina ƙarami, ni nake ɗawainiya da gidanmu. Akwai mamana tana nan, akwai addana tana da yara uku, mijinta ya rasu, ni nake kula da su har yanzu. Ina da yara, ina da ɗawainiya da yawa sosai. So shi yasa kuma ina gidan haya.
Kenan.
Na?
Addanka?
Eh.
Kishiyan mamanka kenan?
A'a. Yayata kenan.
Yayar mamanka?
Yayata.
Yayanka?
Eh.
Ok, to.
Yauwa, mijinta ya rasu, ta dawo gida. To gaskiya yanda muka ji abun nan ya dame mu sosai. Musamman rashin compensating namu da aka zo aka ce ba za a yi nan ba.
Kuma yanzu akwai alamu ko yiwuwar ko kuma an yi wani shaida ne ma nakun da ba a riga an rushe ba cewa za a rushe shi ma?
Za a rushe shi tun da katangan ya an fara.
An zagaye da shi.
An zagaye da shi. Don block, akwai wani block ma da aka gina a kusa da fili na administrative block.
Kuma yanzu ba ma ka iya shiga wurin tunda an zagaye.
Ai lokacin da muka je da 'yan jaridu, muna waje ne fa muna ɗaukawa, ana akwai drone camera nan da suka kalla, don kafin ma mu je mu fara aikin, sanda muka nema permission a wajensu, suka ce ba damuwa. To ɗayan injiniyan da ya zo lokacin baya nan, sai ya zo ya same mu ya ce wa ya ba mu ikon zuwa wannan wajen? Sai muka ce mu da filinmu kuma sai ka tambaye mu wa ya ba mu iko? Har a lokacin ma muka yi niyya za a dake sa, sai aka ce a to ɗan jaridan sai ya ce a bar shi, kada a taɓa shi, kada a taɓa shi, kada wani abu ya zo ya faru. Tukunna sai ya tafi. To lokacin da aka kawo FMC nan, sun zo sun ɗauki hekta kusan 100, don ya kai hekta 80 da suka zo suka ɗauka lokacin. Sai aka ce kai, wannan asibitin ba a taɓa gani irin shi a Najeriya ba, ko filin jirgin saukan sama, ko filin saukan jirgi ne. Sai haka aka yi ca, da yake akwai filaye manya a ciki, aka yi ta ca, aka yi ta waye waye dai, sai aka ce, sai gwamna ya ce ai 25 hectare ya bayar, ya fito ya yi bayani. So sai suka dawo, sai suka duba ina ne inda Yakubayi suka fi yawa. Sai suka zo suka ɗauki wajenmu kenan. Kuma wajenmu in an riga da an fara gine-gine, wasu sun dawo ciki. To akwai marayu da yawa kuma a ciki gaskiya. To da aka zo aka ɗauka, ba wani magana, don lokacin da suka fara zuwa ma ba a tuntuɓi ma masu filaye ba, ba a nemi a yi communicating da masu filayen ba.
Masu gwada filin nan da ta yi mana bayani cewa sun zo, naka ma an gwada?
Nawa ma an gwada. Amma daga baya ne ai suka zo su masu gwada filaye.
Eh, bayan an rurrushe wasu ne suka zo.
Eh.
Yanzu an rushe gidaje kamar ya kai nawa a wurin?
Eh, a yanzu dai a haka an rushe gidaje ya kai huɗu, wanda tsayayyun gini da aka rusa.
Shi kenan abin da ka sani?
A'a, ba abin da na sani.
Ina jin ka. Ka yi ƙoƙarin taƙaitawa saboda akwai wani shi ma da zai yi magana.
Ok, ta. Ana nan da suka fara cewa za su yi FMC.
Ɗan dakata. Assalamu alaikum, sir.
Wa alaikum salam, ɗan Hajiya.
Yes, sir.
Yanzu tsakani da Allah, da bawan Allah nan ke bayani haka dalla-dalla, ba ka ji daɗi ba?
Sosai, har cikin raina.
Bai ji daɗi ba?
Ka ji daɗi?
Na ji daɗi.
To, ya ji daɗi.
To ku tafa mishi mana, a tafa mishi mana. Yawwa, haka ake. To sai ya ci gaba da bayani, ci gaba da bayani.
Yes, sir.
Na'am. To kafin nan a zo maganan valuing na filayenmu, sun yi ta zuwa za su yi gini, sai mu zo mu ce ba mu yadda ba. Ba inda za a fara gini ba a yi compensating na mutane sun je sun nema inda za su zauna ba. Sai sun zo sun sa fence a zo a cire, sai sun zo sun sa fence a zo a cire. Sai daga ƙarshe sai suka zo suka yi aiki da polisawa da 'yan banga. Suka zo suka ce mana duk wanda ya, suka zo suka ce wa polisawa duk wanda ya tada hankali a nan ko kuma ya shiga ya yi wani abu a nan, a harbe kafansa. A harbe kafansa. To mu kuma da muka ga haka sai muka ce to ba ma son tashi hankali, don in ka ce za ka yi faɗa da gwamnati kai ba komai ba ne. Shikenan sai muka tafi muka je muka haɗa kwamiti namu, muka ce to a fara meeting meeting. So aka fara meeting, muka ce to mu je gidan sarki. An je gidan sarki, ba amfani a sake maimaitawa tunda SS ta yi bayani. An je gidan sarki, sannan mun je wajen MD lokacin da sarki.
MD?
MD FMC Mubi, Dr. Shuaibu.
Mu je.
Mun je wajen MD lokacin da sarki ya ce mu je wajen MD, da ni aka je, da ni da baba, akwai wani Ustaz Ibrahim Muhammad, da shi muka je wajen MD. MD muka ce to MD, ga abun nan fa ana ta nisa da aiki, kuma ba maganan compensating, ba wani magana mai daɗi, ba wani contact kawai kai kan. Shine MD ya ce, buɗan bakinsa ya ce shi ya gama abun da zai yi, mu jira kawai daga gwamna. Sai muka ce ai to yanzu mu muna ganin ka a matsayinka na babba na yayanmu, kai ne za ka shige mana gaba, kuma bugu da ƙari ma kai ɗan Mubi ne, ya kamata ka shige mana gaba. Ya ce shi ba abun da zai iya a kai. Muka ce to kai da kake ɗan gari kuma an baka wajen nan ka zo ka kula mana da shi, ka ce baka da halin da za ka bi mana, to yanzu kan sai ba mu san da ya za a yi ba. To ana kan haka sai aka haɗa asalin baba, Ustaz Ibrahim, Ustaz Muhammad Ibrahim Da Commissioner of Land and Survey na Adamawa. To Commissioner of Land and Survey ya kira shi asalin chairman namu, akwai chairman namu, amma dattijo ne sosai. Ya yi ƙoƙari ya je Yola, suka yi magana da Commissioner of Land and Survey na Adamawa akan cewa wannan issue namu zai je gaban gwamna, zai yi ƙoƙari ya kai. To ana nan kwana biyu shuru, muka sake tuntuɓan baba chairman. Muka ce mun ji shuru fa baba, abun nan kuma sai ci gaba da aiki ake ta yi. Sai ce bari ya kira commissioner, don duk wayan da suka yi da commissioner, shi baba gaskiya yana ƙoƙari yana recording abun da suka faɗa.
Kun san a rayuwa dama ko jiya mun faɗi, wanda ya kamata ya yi kuka shine wanda ya rasa mafaɗi. Amma in kana da mafaɗi wanda zai gaya maka gaskiya komin ɗacinta ka ji ka ɗauka, to baka rasa komai ba. Kai kake da gata, saboda wanda ba shi da gata shine wanda ba shi da mafaɗi. Sannan kuma mu daure in an gaya mana gaskiyan mu dinga ɗauka muna amfani da ita, ba wai da an gaya maka yanzu mu musamman a arewa wanda yake gaya maka gaskiya shine zaka dinga ɗacin rai da shi, kana faɗin rai. Shine yake hana mu koyon wasu abubuwa a rayuwa. Girman kanmu yana yawa. Ko gurin aiki aka kai yaro ya koyi aiki, ba dama mai gidan shi a gurin aikin, koyon aikin yake a ƙarƙashin shi, amma da ya faɗa mai gaskiya ya bar aikin. Shi yasa da yawa ko aikin hannunmu, Allah ya kyauta. Mu je, muna jin ka.
Yawwa, ina wajen inda Commissioner of Land and Survey yake kiran shi asalin chairman namu, baba kenan. To in ya je wajensa gaskiya sai ya dawo mana da wani bayani. Ya ce za a yi, za a yi, za a yi, shiru shiru. To shi yasa muka ga gaskiya za a yi, za a yi yana tafiya da yawa, yana tafiya sosai. Muka ce to bari mu tsungumo kanmu mu zo nan, kuma mun san in Allah ya yarda nan za a kwata mana hakkinmu.
Insha Allah.
Allah sa kuma a kwata mana hakkinmu.
In Allah ya yarda, amin.
Ni da a ƙarshe ni da nake wa maganan nan, gaskiya ni ɗazu ina cin wani hali ne, ina cin wani hali ne shi yasa. Saboda asara biyu ne ya zo min. Ni gashi an min sata a shago na, ba komai, keke nan kwashe na ɗinki, ga fili an tafi, kuma ina gidan haya. Gaskiya ina cin wani ne shi yasa. Amma daga ƙarshe ina kira.
Rayuwan ba, insha Allah. In ka lura a shimfiɗar da muka yi, mun yi magana akan irin wannan. Ba komai ne ya faru shikenan ya ƙare rayuwarka ba.
Haka ne.
Ka sa ma ranka, da baka da shi ka samu.
Haka ne.
Yanzu kuma ɗin da kake baka da shi ɗin, ka sa ma ranka za ka samu wani.
Insha Allah.
Kuma ka ci gaba da abin da kake yi, in dai gaskiya ka riƙe a lokacin da ka samu, Allah sai ya dawo maka da abin da kake da shi.
Insha Allah.
Ka ba shi abin magana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jama'an gidan Brekete Family, ina yi muku gaisuwa dumbin alheri da mai yawa.
Na'am.
Ina godewa shugaba, Ordinary President, ina jinjina masa.
Na'am.
Abin da ya taho da mu daga Adamawa zuwa Abuja, muna da ƙorafin land issue ne, muna da ƙorafin ƙasa da aka ƙwace, fili.
Yauwa, ka ce
Muna da ƙorafin fili da aka ƙwace mana. Shi ne yasa ni ina zama a Lagos tun lokacin da na yi gudun hijira na zo Mubi. To na ga garin akwai kasuwanci, ina hustling nawa yadda ya kamata, ban raina kaina ba kuma ban da girman kai. Shi yasa na zo na kalla garin yayi kuma ban da hali. Shi ne na taho na zo na gudu na bar Mubi na je Lagos. Ina Lagos ina neman biyar goma na, ina lallabawa. Akwai abokina sunan shi Anas, sai ya bani shawara akan cewa gashi nan fa an yi bypass a nan, saboda haka ka yi ƙoƙari tun da ka so zama a nan garin ku ba lafiya, Boko Haram sun kore ku, abin da suka yi muku lokacin da kuka zo gudun hijira baka da ma takalmi wannan, ba amfanin ka koma can. Saboda haka ga babanmu ya yanka fili da ni da abokina Kamis muna sayarwa, saboda haka ka saya wannan filin a wurinmu. Sai na ce masa to ba damuwa, za ku iya yi mun sauƙi? Suka ce eh. To shine sanadiyan da na saya fili a wurinsu. Ina tara biyar goma a Lagos, ina sayan generator second hand, ina saya firiji second hand, ina sayarwa, ina samun riba 1,000, 2,000 da shi, na yi kale-kale, na hada na saya filin a wurinsu. To ana nan ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, kusan shekara ɗaya Sai na samu ɗan abin hali a hannu, sai na ce ma abokina zan fara gini. Sai ya ce to gaskiya ya yi, kar wajen ya yi develop kuma kayan rayuwa yana tsada a kullum. Saboda haka ka fara. Shine sanadiyan farawa na, kuma Allah ya bani iko na gama. Da na gama, sai su mutanen federal government ɗin, rana saka kawai ni ina Lagos aka kira ni. Sai aka ce mutanen federal government fa sun zo da wani fararen Hilux guda biyu.
Gininka ya kai wane mataki?
Gini na, na gama, har na sa karfen da za a ɗaura
linta.
Katako a sama. Na gama kitchen da toilet da store da kuma duk abubuwan da na inda na gini ne ya ƙare a gidana, har na zagaya, saura gate ne kawai ban sa ba, da buga kwano a sama.
Wanda aka rusa?
Ba rusa nawa ba, har yanzu nawa a tsaye yake. Yana dab da bakin gate nasu din. Gidana nan yake. To, rana saka sai aka kira ni, "Babagana, mutanen nan fa sun zo." Na ce, "Su waye?" Suka ce daga federal government ne, FMC, Federal Medical Center za a zo a gina. Na ce, "To, Allah ya sa alheri ne suka kawo." Saboda ko ka gina gidan ma za a iya a wurgo turaya zai zo ya zauna, 'yan kamfani za su iya su ce za su yi irin dogon ƙarfe na network ɗin nan ma suna iya biya. Saboda haka mu muna alfahari da alherin da suka kawo mana. Ko da ba yanki na ba ne, ni dan Maiduguri ne, amma Allah ya yi shi ina zan yi zama a wurin, har Allah ya sa na saya fili na gina. Na ce to Allah ya sa alheri suka kawo. To da suka zo suka duba waje uku ma suka nuna musu. Aka je wajen Alex Badeh mai rasuwa, wanda Air Marshal da aka kashe shi a nan garin Abuja. Aka je aka nuna musu fili a bayan gidansa a Bintim, a Mubi North. Suka ce ba su yarda ba. Aka kai su wajen Maiha Road, suka nuna musu, ba su yarda ba. Sai suka zagaya da su wajen bypass na Digil ɗin inda gidajenmu yake. Suka ce nan suke so. To suka ce da nan suke so, suka duba suka tafi. Da suka duba suka tafi, bayan wata 2 mun ji shiru. Sai can kusan bayan wata 2 da sati 2 sai suka sake komawa. Mutanen nan fa sun zo, aka sake kira mutane. Ba mutane ma ba su da labari. Wasu wani ɗaiɗaikun mutane wanda suke yawan wucewa a wurin sai suka gansu da fararen mota. Da suka tashi a wurin kafin mutane su zo, sai suka je gidan sarki. Da suka je gidan sarki, ko ya suka yi sani sai Allah, don mutane ba su sani ba. To, da bayan nan da suka je suka yi abubuwan da ya kamata su yi, mu ba mu da labari, ba mu da masaniya me suka tattauna. To bayan nan sai suka zo suka tafi. Da suka zo suka tafi, next ɗin da za su zo, sai suka zo da mutanen da za su gwada fili da fenti-fenti a hannunsu. Sai aka ce mutanen nan fa sun zo, za a yi gwaje-gwajen filayen nan. To muka ce to wannan abun da ya kaman gaskiya ne fa, amma jita-jita ne ake ji. Muka ce to ba damuwa, tunda haka ne alheri ne suka kawo mana. Bayan suka yi gwaje-gwajen su sai suka tafi. To da bayan suka tafi sai within kaman a wata ɗaya haka sai suka komo. Da suka komo sai sun ce wai za a fara sa fet, za a yi gane ina aka ɗauko. Sai da za a yi matsayin shaida na filin daidai da aka ɗauko. To bayan wannan ɗin, yanda Esther ta yi magana kamar 75 ne daman suke so. To bayan nan da suka zo suka kalla akan 75 ɗin, sai lauyoyinmu akwai a cikin filayenmu don akwai lauyoyi, akwai filayen manya a wurin. Da suka ga abun ba haza, sai suka zo suka ce lauyoyinmu da suka tsaya tsayin daka a lokacin, kamar akwai filayen lauyoyi a wurin. Sai suka ce to ina fefan da federal government ta baku? Ku kawo shaida ku nuna mana in dai daga federal government ne da gaskiya suka kawo, kuka zo aka turo ku. Nan suka ce suka yi shiru, ba su zo da fefa ba. Suka ce bari mu je mu dawo. Da suka je ba su dawo ba. Good, ya kai wata 2 ma sannan suka sake dawowa. Da suka dawo suka ce ai ba 75 ba ne muke nema, ai 25 hectares ne muke nema. Sai mutane suka fara.
77 suke nema.
Eh, ba 75 ba ne suke nema. Sun ce 25 ne suke nema.
Komai ka dinga yin shi da Hausa. 25 ka faɗi da Hausa.
Shine 25 suke so su ɗauka. Hekta 25 sun ce za su ɗauka. Mutanen gari suka ce to tun da haka ne ba damuwa.
To bayan nan da suka zo suka tafi, next da za su zo suka fara, kawai suna zuwa ma suka fara zuwa da vigilante. Kafin mutanen gari su hankara, mutanen nan fa sun zo nan, gashi nan fa kamar da wasa aka ce ɗin nan, gashi har sun zo da vigilante. Mutanen gari kawai suka ce, "A'a, ba zai yiwu ba, wannan abun ba zai yiwu ba, wannan abun ba zai yiwu ba." Da suka taru, sai ga motan polisa suka zo suka haɗu da vigilante ɗin. An yi yunkuri za su shigo filin mutanen, sai vigilante suka ce, "Lak, ba za ku shiga ba, ba za ku shiga filin nan ba, saboda mu muna nan." Akwai lokacin da akwai motan su ɗaya na vigilante ɗin yana tsaye, da shi da MD, ogan vigilante ɗin yana cikin motan MD, assistant MD ɗin wanda ya turo shi, don MD bai zo ba a ranan.
Ka ringa faɗan sunansu, MD ɗin ka faɗa sunan shi, shi shugaban vigilante ɗin ka faɗi sunan shi.
Eh, shi shugaban vigilante ɗin ban san sunan shi ba, amma shi MD ɗin, MD Shaibu ne sunan shi.
Shaibu wa?
Shaibu dai sunan shi, wanda Shaibu ne wanda muka san shi da shi.
Ku dinga ƙoƙari wurin samo cikakken sunan mutum. Shaibu suna da yawa a duniya. Ina jin ka.
Sai shi shugaban vigilante ɗin yake kiran wannan MD ɗin akan cewa, ai mun kore su gaba ɗaya, bai su isa su shiga filin nan ba ai, saboda kai ne ka ba mu umarni, ko shugaban kasa ya zo nan bai isa ya hana mu abin da muke so ba.
Ya ce?
Ya ce. Shi in ji shugaban vigilante ɗin.
Ko shugaban ƙasa ya zo.
Ya ce bai isa ya hana su abin da suke kudirin yi a wurin ba. Ya ce. Sai Baba Sani, Baba Alhaji Sani, ya ce masa, "Yaro, kai wannan kamar yaro na ne a wurina, don mu muna waje, a bayan mota muna tsaye." Sai ya ce, "Yaro, kai wannan yaro na ne, kamar yaro kake a wurina. Saboda haka wayannan mutanen nan filayensu ne, wasu na gado, wasu saya suka yi, kuma suna da genuine takardu, komai da komai suna da shi. Me yasa ba za ku biya hakkin mutane ba? Kuna ce musu ko da shugaban kasa ya zo bai isa ya hana kudirin da za ku yi a wurin ba? Bai kamata ku yi musu haka ba fa, su ma bayin Allah kaman ku, don kun fi su ƙarfi, kun zo da makamai, adduna, sanduna, bindigogi, irin drum kwangiya ɗin nan suka zo suka ɗauka suka yi wa mutane barazana. Saboda haka bai kamata ku yi musu haka ba. Su ma hakkinsu ne, suna fighting akan hakkinsu ne." Da kai a ce, da kake ce wannan kalma ɗin, a ce ɗan uwanka ko kaninka ko naka, ko akwai filinka a da ka ba ma ɗan uwanka, ya za ka ji a ranka? Ya ce masa, ya ce, "Baba, ka bar maganan nan." Sai baba da ya ce ma baba, "Ka bar maganan nan." Baba ya ce masa, "Ya zan bar maganan nan? Saboda haka ba zan bari ba." Sai ya ce ya fita a motan.
Ɗan vigilante ɗin.
Eh, ya ce ma Baba Alhaji Sani. Sai ya ce ma baba ya fita a motan nan. Sai baba ya buɗe mota ya fita. Ya zo ya ce mana, "Gashi, gashi fa abin da mutumin nan ya gaya mana. Saboda haka mu yi duk abin yi, mu yi, mu ga hakkinmu zai ya fito."
Ka dakata a nan. Sauran da suke hanya, Allah ya ƙaraso da su lafiya.
Amin ya Allah.
Za mu saurara daga bakinsu dukkansu.
Amin.
Kuma kamar yadda mai gida ya faɗi, za a yi hakan kuma za a aiwatar, insha Allahu, da yardan Allah.
Allah ya yarda.
Kuma insha Allahu sai an bi muku hakkinku.
Amin ya Allah.
Yanda aka ce shi gwamna mutumin kirki ne, kamar yadda mai gida ya faɗi, shi ma ya ji ne. Wannan ƙorafin da aka kawo shi ne zai nuna mana mutumin kirki ne ko akasin haka.
Hakika.
Masu bibiyan mu a shafukan sada zumunta duka mun ga saƙonku irin su Sa'ad Adam, Aliyu Muhammad, Magaji Grace Bako, Abubakar Adamu, duka kuna tare da mu a kullum, kuma muna godiya da bibiyar mu da kuke yi wurin ba da naku gudunmuwa da comment da kuke yi. Duk inda kake bibiyan mu kake kallon wannan shiri, ba ma mantawa da kowa, domin kowa ɗaya muka ɗauke shi kuma muna tafiya ne a kan layi ɗaya. Shirin yana ɗaga mana hannu domin lokaci, an ce abokin tafiya, wanda ya san darajar shi, shi yake amfani da shi ta yanda ya dace. Za mu nannaɗe tabarman shirin domin ƙa'ida na shirin shine ƙarfe 6. Shi yasa muka sa shi bai shiga sallan la'asar ba kuma bai shiga sallan magariba ba.
Akwai wani ƙorafin da na gaya muku cewa za mu saurara, amma saboda mu ba ku dama ku faɗi abin da rashin adalcin da aka yi muku ya sa mun cinye lokacin, amma gobe insha Allahu za mu saurara, kuma su ma da suke hanya Allah ya sauke su lafiya.
Amin ya Allah.
A madadin dukkanin 'yan uwa da abokanan arziki da suka taimaka wannan shiri ya zo muku a akwatunan talabijin ɗinku da rediyoyinku. Ni Usain Abdulkadir ɗan Hajiya da na gabatar da shirin. Ba za mu taɓa mantawa da babanmu kuma mai gidanmu Baya Goya Marayu da ya ba mu wannan dama domin mu saurara daga gare ku. Hukunci kuma yana gare shi, kuma ya yi adalci irin yadda ya saba. Allah yana amfani da shi wurin share ma al'umma kuka. Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin ya Allah.
Allah ya raba shi jin kunyar duniya.
Amin ya Allah.
Allah ya sa aljanna ta zama daɗi a gare shi.
Amin ya Allah.